Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da sauƙaƙan hanyoyi ta yadda mutum zai iya haɗa maganinsa da kansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau shirinmu na yau mun yi masa take da shawarwari guda 10 ga maza domin kaucewa rauni na mazakuta. Wannan shawarwari suna da matuƙar muhimmanci, kuma kowacce daga cikin guda 10 nan in dai har mutum zai riƙa kiyaye su ɗaya bayan ɗaya, to insha Allahu zai rabu da irin wannan matsaloli. Mafi yawan lokaci sai ka ga mutum a da lafiyarsa ƙalau, daga baya kuma sai ya zama ya samu rauni, irin raunin da ko da magani ma ya sha ba zai yi masa amfani ba. So don haka insha Allahu in dai aka bi mu a hankali za a waraka daga matsala mai kama da wannan insha Allahu. Wannan shawarwari guda 10 da zan bayar za su yi matuƙar taimakawa ga maza kala uku. Kasancewar akwai rabe-rabe a tsakanin maza, akwai namijin da ya samu rauni amma shi bai yadda ya samu rauni ba. Kun ga irin wannan ba zai nemi magani ba kenan, sabida bai yadda a raunace yake ba, sai dai ya riƙa shiga haƙƙin iyalinsa ba tare da ya sani ba, ko kuma ya sani amma ya riƙa basarwa. Akwai wanda ya samu rauni kuma ya yarda cewa ya samu rauni, don haka ma yana fafutuka tare da iya ƙoƙarinsa na ganin cewa ya samu magani wanda zai taimaki kansa kuma ya taimaki iyalinsa. Sannan na uku, goga kenan. Ya samu raunin, ya yadda ya samu raunin, amma kuma ba zai nemi magani ba. To in Allah ya yarda duka waɗannan ɓangarorin guda uku, don haka waɗannan shawarwari da za mu bayar za su taimaka wa kowanne daga cikin waɗannan mazajen guda uku in Allah ya so ya yarda. Shawara ta farko shine wato a kula da shan maganin basir. Basir yana tasiri wajen kashe namiji, don haka ba sai kana jin wani abu a cikinka ba, ba sai ka ji wani yanayi a tare da kai ba. A kula da shan maganin basir. Shawara ta biyu shine sanyi. Shi ma sanyi yana wa wato maza illa ta wannan ɓangaren. Shi ma ka riƙa yawan sabis na shan maganin sanyi, ba wai sai kana jin wani yanayi a jikinka ba. Shawara ta uku shine wato dattin ciki, kar ka yadda ya yi tasiri a tare da kai. Duk bayan wata 2 ne ko 3 ne ka riƙa shan maganin wankin ciki. Shawara ta huɗu shine mutum ya riƙa yawaita shan ruwa ba sai ya ji ƙishin ruwa ba. Ma'ana ka riƙa shan ruwa akai-akai ba sai kana jin ƙishin ruwa ba. Shawara ta biyar shine kar ka yarda fitsari ya riƙa matsarka irin matsewar da har sai ka ji kamar ya zubo ɗin nan. Kar ka bari ya riƙa yi maka irin haka. Ko ya ka ɗan ji shi, to ka yi ƙoƙari ka je ka yi bawalinka, ka yi tsarki ka tashi. Minti 1 ko minti 2 ya ishe ka, ka yi ka gama. In ka bar shi yana cutarwa ƙwarai da gaske idan ya taru ɗin nan, domin akwai munzalin da za ka kai in ka yi Ya ƙi ka ƙi tashi ka je ka yi ɗin, sai ka ga har ka zo ka kai ga ka daina jin sa. To wannan illa ne ga lafiyar ɗan adam, musamman ma namiji. Shawara ta shida shine kar ka yarda barci ya riƙa taran maka, ma'ana ka riƙa tara bacci. A ƙa'ida ana son a cikin awa 24 ɗin nan mutum ya yi bacci na awa 5, wanda shekarunsa suka haura wa 18 kenan. In dai ka samu kana yin bacci na awa 5 cikakke, to ba zai baka matsala ba. Amma in kana yin na ƙasa da awa 5 kuma baka ramawa, to zai zamana cewa ya cinkushe maka ƙwaƙwalwa, ba zai bar ƙwaƙwalwarka ta yi cikakken aiki ba. Shawara ta bakwai shine kar ka yarda ka riƙa haɗawa kanka damuwoyi a cikin zuciyarka, duk da cewa damuwa kamawa take yi, amma duk da haka ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa baka zauna cikin damuwa ba, ka riƙa mantawa da abubuwan da suka wuce. Hakan zai taimaka ma ta ɓangaren lafiyarka, ba ma sai lafiyar gabanka ba, gaba ɗaya lafiyar jikinka ma hakan zai tasiri matuƙa da gaske. Sai shawara ta takwas. Shawara ta takwas shine kalar abincin da mutum zai riƙa ci. Lallai ya tabbatar yana cin abincin da zai riƙa gina masa jiki, ba abincin da idan ka ci zai narke ka je ka fitar da shi a bahaya ba. Duk abincin da za ka ci, ka yi iya ƙoƙarinka ka ga kana cin abubuwa masu gina jiki. Shawara ta tara shine wato ka riƙa yawan amfani da ganyayyaki, ma'ana kayan ganyaye kamar irin su kabeji da zogale da kuma wato irin su salad, sai kuma alayyahu irin na miya da dai sauransu. Sai abu na 10, ma'ana shawara ta 10, wato ta ƙarshe kenan. To mata dai ba lallai su ji daɗin wannan shawarar ba, amma kuma gaskiya ce, ita kuma gaskiya ko da wani zai ji daɗi ko wani ba zai ji ba, faɗinta ya zama dole, sai dai haƙuri. Wato idan ya zamana cewa kana da mata ɗaya, to kai iya ƙoƙarinka ka ga ka ƙara aure, domin hakan zai hana wato sha'awarka mutuwa. Misali a cikin wannan shine za ka ga cewa kana da matarka guda ɗaya, kullum kun riga kun saba, tun ma'ana tana kasancewa za ta zauna a kusa da kai, ka riƙa jin yanayinka yana motsawa, sai ta kai lokacin da za ta zo ya zamana ta kwanta a jikinka ma ba tare da ka ji komai ba, sabida yau da gobe kun riga kun saba. Wataƙil da wata macen za ta zo ta gifta ta kusa da kai, sai ka ji sha'awa ta motsa ma. To wannan shine advantage ɗin ƙara aure, hakan zai hana sha'awarka mutuwa. Waɗannan shawarwari kenan guda 10. In hali ya yi, za mu ba da shawarwari na kalolin abincin da mutum zai riƙa ci domin ƙauracewa wannan matsalar ta wato raunin mazakuta. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.